الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma da daraja, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da farin cikin sake kasancewa da ku a wannan shiri namu mai albarka, wato Alkur'ani da Rayuwa, wanda yake zuwa muku duk ranar Lahadi a wannan tasha tamu mai albarka, wato a Wilaya TV Hausa. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu insha Allah. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, wato shi wanda yake gabatar da shiri din, wato a Sheikh Salihu Muhammad, yanzu haka ya samu karasowa cikin wannan fili namu mai albarka, wanda haka muna tare da shi. A karamakalla, fatan kun iso lafiya.
To alhamdulillah, lafiya kalau.
To masha Allah. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, idan ya kasance kuna tare da mu, ko na ce a wancan shirin da ya ka gabata, malam ya fara magana a kan sabon maudu'i mai taken jarabawa, wanda a wancan zama ɗin mun tattauna akan me yasa Allah yake jarabta bayansa, sannan kuma menene hikimar ita jarabawa ɗin da Allah subhanahu wata'ala yake ma su bayi ɗin. To insha Allah yau za mu shiga wata matsala daga cikin ita wannan maudu'i, shi wannan maudu'i ɗin na cewa a waɗansu abubuwa ne Allah yake jarabta su watan ainihin mutane, ko mu ce bayinsa, wanda za mu sama bayani sosai daga bakin shi malamin insha Allah. Fatan mu dai ku gyara zama domin kasancewa da mu insha Allah. To akan kalla, mun dawo zuwa gare ku, muna fata za ku kasance masu shayar da mu daga cikin abubuwan da kuka ɗauko mana a wannan zamana mai albarka insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس ودهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. Yan wa musulmi masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya kama wannan lokaci a daidai lokacin da muke gabatar da darasi na Alkur'ani da Rayuwa, wanda tabbas a karatunmu da ya gabata mun fara magana ne akan abin da ya shafi hikima ta jarrabawa da Allah maɗaukakin sarki yake wa bayan shi, da kuma wato menene ita ma'anar jarrabawa ɗin. Wannan jawabin ya gabata. To a yau abin da za mu so mu mai da hankali a kai shine cewa a ina da ina ne Allah maɗaukakin sarki yake jarraba bayan shi. Wato ita jarraba, shin akwai wani wurare da Allah ta'ala ya keɓance a nan ne zai jarraba mutum, ko kuma a'a gabaki ɗaya rayuwar mutum jarrabawa ce? To ita jarrabawa hadafinta shine wato yi wa mutum tarbiyya domin mutum ya zama nagartacce, ya zama wato irin mutumin da Allah maɗaukakin sarki yake so. To wannan a taƙaice shine hadafi na ita jarrabawa ɗin. To Ba kaga kenan a nan in har ya zama cewa jarabawa shine domin tarbiyya, mutum ya zama mutumin kirki, ya zama kamalin mutum daidai gwargwado, to ya sha bamban da wato jarabawa da mu muka sani mutane muna yi wa junanmu jarabawa, muna yi wa waɗansu mu jarabawa, wato mu gano ya haƙiƙanin wannan mutumin yake.
Na'am.
Zai iya yiwuwa mu ba mu sani ba, amma ta hanyar jarabawa ne za mu iya gane cewa mutum ya yake.
Na'am.
Shin a zamantakewa ne, wajen riƙon amana, wajen yin gaskiya, wajen rashin zalunci, ko kuma a rayuwa ta karatu ana yi wa mutum jarabawa a ga cewa abin da aka koya masa ya fahimta ko bai fahimta ba.
Na'am. Ko bai fahimta ba. Na'am.
To amma shi Allah Maɗaukakin sarki tun da ya halicci mutum, tun ma kafin ya halicce shi ya san shi, wato cikin shi da bayan shi ya riga ya sani. Ya san wannan bawa nawa tun daga farkon lokacin da shari'a alƙalami zai hau kan shi. In na ce alƙalami shine taklifi zai hau kan shi.
Na'am.
To har zuwa lokacin da zai gama rayuwar shi a nan duniya, Allah Maɗaukakin sarki kaf ya san wace irin rayuwa zai. Ya san zai yi kaza a lokaci kaza, ya san zai yi kaza a rana kaza, ya san zai haɗu da wane, ya san zai je waje kaza, zai yi rayuwa a waje kaza, ya san zai harkoki kaza. Allah Maɗaukakin sarki duk wannan a bisa ilimin shi ne.
Na'am.
Ya riga ya sani. Ya san zai saba masa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, ya san zai tuba daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, ya san cewa wannan mutumin ba zai taɓa zama mutumin kirki ba, ya san cewa kuma wannan mutum zai zama mutumin kirki.
Na'am.
Duk wannan a bisa ilimin Allah. Saboda haka sautari da dama, ko kuma in ce gabaki ɗin rayuwar mutane Allah ta'ala ya santa daga farkonta har ƙarshenta. Allah ya riga sani. To amma saboda yankewa da ke ita wannan rayuwa ba ita kaɗai ba ce, akwai wata rayuwa ɗin da za a samu sakamakon abin da aka aikata a wannan duniya ɗin.
Na'am.
To Allah Maɗaukakin sarki zai iya halittar mutane kai tsaye kawai ya sa su a cikin ni'ima, amma bisa sunna ta Allah Maɗaukakin sarki, bisa ƙa'ida tashi da dokoki na Allah Maɗaukakin sarki, to yana bambantawa tsakanin bayin shi.
Na'am.
Wano yanda za a ba wannan yana da bambanci da yanda za a ba wancan, ko a nan rayuwarmu ta duniya.
Akwai bambanci. Na'am.
Amma duka wannan saboda me? Saboda Allah shi kan shi jarabawa ne. Ka gani? Saboda shi kan shi jarabawa ne. Saboda me? Da naƙasun wani, wani yake samun ɗaukaka.
Haka ne.
Da naƙasun wani, wani yake samun ɗaukaka. Wani kuma yana buƙatan wane ya kasance mai naƙasu, wani kuma yana buƙatan wane ya zama cewa shi ba shi da wannan naƙasu.
Na'am.
Domin rayuwa Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa.
Wattaqwa.
Wato taimakekeniya ne a cikin rayuwar nan, ba bautarwa ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya yi me? Ya bambanta mu, darajar wancan daban, darajar wancan daban. Akwai bambanci a wajen ɗaukaka da Allah Maɗaukakin sarki. Saboda me? Saboda mu riƙe junanmu wajen abin da ya shafi taimakon junanmu.
Na'am.
To kaga wannan jarabawa kenan. To saboda haka muna magana ne akan Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya sani bayan shi. Shi ba yana jaraba su ba ne dan ya gane ya suke.
Na'am.
A'a, yana jarraba su ne domin me? Ya musu tarbiyya su kai ga kamala. Kamala ɗin ita kuma tana da haddi ɗinta, wato tana da iyaka.
Ita ma kamala ɗin.
Ita kamala ɗin tana da iyaka, ba irin waccan kamala na annabawa ba da ma'asumai.
Na'am.
A'a, duk yanda ka kai, in kai ba ma'asumi ba ne, in na ce ma'asumi ina nufin annabawa da kuma khalifofin manzo mai tsira da aminci. In na ce khalifofin manzo mai tsira da aminci, wanda su ne Alkur'ani ya yi magana su, shi ne manzo mai tsira da aminci ya zaɓe su.
Gaya magana su kamar yadda muka yi maganganu a kai.
Yauwa, saboda me? Shi khalifanci ɗin kamar yadda Allah ta'ala ke zaɓar annabi, haka yake zaɓen khalifan annabi. Wannan shine magana ta gaskiya, ita ce magana Allah, ita ce magana Alkur'ani, ita ce shine kuma nuni na manzo mai tsira da aminci. Ba kamar yadda a addinin waɗansu ba, ko kuma a aƙidar waɗansu, cewa wannan al'amari ne yake komawa zuwa mutane, wa amruhum shura bainahum.
Na'am. Ga mutane. Bainahum.
Wannan kuma amruhum aka ce, shi kuma khalifanci al'amari ne nawa? Na Allah Maɗaukakin sarki.
Na Allah.
Allah Maɗaukakin sarki Baya buƙatar shawarar mutane wajen tabbatar da addinin shi. Shi umarni yake bayarwa, ba zai ce a'a ga wata doka ko kuma ga wani hukunci, mutane ku je ku tattauna ku gani, abin da ku gama tattaunawa, sakamakon zaman da kuka yi, ku faɗa manzo mai tsira da aminci, mala'ika zai zo sai ya sanar da ni. Ko kuma a'a, Allah madaukakin sarki shi alimun bi kulli shay, ya riga ya san komai, ku je ku tattauna, matakin ƙarshe da kuka ɗauka, sakamakon ƙarshe da kuka ɗauka, ina ji zan yi ta'ayidin ku.
Na'am.
Ko to ba haka ba ne. Shi al'amari Allah madaukakin sarki ya riga ya san komai, ba wani abu wanda yake ɓoye gare shi. Duk abin da ya riga ya san wannan abin wace irin rayuwa zai yi har zuwa ƙarshen rayuwar shi. To saboda haka ita wannan jarabawa da muke magana a kai ba irin jarabawa mu bace da muke jaraba junanmu, mu gano cewa abin da muka jarraba mutum a kai shin ya cancanta ko bai cancanta ba. Allah Maɗaukakin sarki ko bai jarraba mutum ba, ya riga ya san wannan mutum wani iri ne, amma yana yin haka ne saboda yanke masa hujja shi mutum akan kanshi. To a nan a wani lokaci Allah Maɗaukakin sarki yana jarraba bayan shi ta hanyar matsaloli na rayuwa da wahalhalu na rayuwa wanda mutum yake fuskanta a harkokin shi na yau da kullum.
Na'am.
Wani akan 'ya'yan shi, nan gaba za mu yi magana, wani shi akan matarsa, wani tare da 'yan uwan shi, wani tare da iyayen shi, wani tare da maƙotansa ko kuma abokan da yake harkoki da su. Wani lokaci alkhairi ne Allah zai ba mutum, amma jarrabawa ce. Wani lokaci sharri ne zai samu mutum, shi ma jarrabawa ce. Wani lokaci kuma ni'ima ne Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa mutum,
Ita ma jarabawa ce.
ita ma jarrabawa ce. Ko kuma 'ya'ya da Allah Maɗaukakin sarki zai ba mutum, shi jarrabawa ne. In dai mutum yana karanta Alkur'ani, waɗannan abubuwa a bayyane suke, duk da yake za mu zo kansu ɗaya bayan ɗaya.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Ankabut, aya ta farko, ko aya ta 2 da ta 3, da fatan za a haska mun wannan sura ɗin ta Suratul Ankabut.
Na'am.
A nan idan muka duba wannan tun daga farkon sura ɗin, da fatan za a haska mun, Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa mana: Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wa laqad fatanna alladhina min qablihim falya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa liya'lamanna al-kadhibin.
Kadhibin. Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa, yake cewa shin mutane suna tsammani in sun ce mun yi imani da Allah shikenan kawai sai a bar su? Ko sun ɗauka imani cewa sun imani kawai wata riga ce da za su shiga cikinta, sai zama sha sun samo wa kansu hutu saboda su musulmi ne, sun yarda da Allah. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walaqad fatanna allazina min qablihim, ba akan su muka fara ba, wato mutanen da suka gabata ma su ma mun jarrabe su, mun fitine su.
Na'am.
Saboda me? Falya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa liya'lamanna al-kadhibin. Saboda me? Allah ya bayyana shi, Allah ta'ala ya riga ya sani, saboda Allah ya wato ya bayyana ga shi mutum akan kan shi cewa da gaske yake wannan imanin nashi, da gaske ne ko kuma a'a ƙarya yake yi.
Na'am.
Da gaske suke yi wanda suka ce sun yi imani da Allah, ko kuma a'a ƙarya suke yi.
Sun imani ɗin.
Wannan kenan. Saboda haka ba dalili ba ne da mutum zai riƙa dan ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, dan ya ce ya yadda Allah shine mahaliccin shi, kuma sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙyale shi ba tare da ya yi me, ba tare da ya jaraba shi ba.
Ya yi masa jarabawa.
Jarabawa dole ne Allah Maɗaukakin sarki ya jaraba mutum, amma akwai wurare da Allah Maɗaukakin sarki ya ayyana mana cewa zai jarabe mu a irin waɗannan wuraren.
Na'am.
Duk da yake gabaki ɗaya rayuwar mutum jarabawa ce, amma a cikin Alkur'ani za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ayyana waɗansu wurare da wanda tabbas sai ya jarabi mutum a ciki.
Jarabawa ce.
Daga cikin irin waɗannan wurare shine cewa abu na farko shine wajen abin da ya shafi Matsaloli na rayuwa, matsaloli da wahalhalu na rayuwa. Wannan kuma a cikin Suratu Ali Imran aya ta 186. Ali Imran 86. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan sura yana faɗa mana, haska mun ita, yana faɗa mana cewa, da fatan za a haska mana wannan sura ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wannan kaga tabbatarwa, akwai lamu ta'kid da kuma ita ma nun ta ta'kid. Tabbas Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa zai jarrabe ku a cikin me? Dukiyarku, fi amwalikum, a cikin dukiyarku, wa anfusikum, da kuma kawukanku. Sannan wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, sannan za ku ji daga wajen wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su littafi, su ne mai wanda suka gabace ku, wanda Allah Ta'ala ya ba su littafi, su ne Nasara da Yahudawa da Nasarawa. Za ku ji cutarwa daga wajensu da yawa. Sannan wa minal lazina ashraku adhan kathira, da kuma wanda su suka yi shirka, wato waɗancan su ba mushrikai ba ne, amma waɗannan mushrikai ne masu bautar gumaka da sauransu. Za ku ji cutarwa daga wajensu, yadda suke ƙaryata addinin Allah, suke ƙaryata manzo mai tsira da aminci. Za ku ji wannan cutarwa ɗin. Wannan duk yana daga cikin jarabawa da mutum wanda ya ce ya yi imani da Allah yake fuskanta wannan jarabawa, da izgili ne, da takurawa ne. Kashi matuƙar mutum ya ce zai yi addini na gaskiya, zai samu maƙiya, zai samu cutarwa daga wajen waɗannan maƙiya ɗin, gungun kan, wato kalan mutane wanda ko da ku a cikin musulmai ne, matuƙar ka ce za ka yi addini irin na manzo mai tsira da aminci, addini irin wanda kalifofin manzo mai tsira da aminci na gaske suka yi, ka ce za ka irin shi, ko da ku a cikin musulmi ne, za ka ji izgili kala-kala da ƙaryace-ƙaryace da ƙirƙiro abubuwa kala-kala mutum zai ci. To wannan shi ma jarabawa ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zai jarrabi bayi a ciki. Kaga na farko dukiya, na biyu akan abin da ya shafi addinin mutum da yake kai, aƙidar shi sahihiya da yake kai, shi ma zai sami mai, zai samu jarrabawa daga wanda wato Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su littafi, su ne Yahudu da Nasara, da kuma wanda su mushrikai ne, ba littafi aka ba su ba, masu yin bautan wani Allah. Amma Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa in tasbiru wa tattaqu, amma idan kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, fa inna zalika min azmil umur. Wato yin haƙuri da kuma taƙawa da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki shine maganin wannan cutarwa ɗin, shine yake nuna cewa mutum ya ci wannan jarabawa ɗin. Wannan mun ga waje na farko da Allah Maɗaukakin Sarki yake jaraban bayin shi.
Bayinsa.
To sannan idan muka duba a wannan wato aya ɗin da makaranta cikin Suratu Ali Imran aya ta 186, Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana waje guda biyu. Na farko dukiya da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar, wanda akwai ƙarin bayanin ta a cikin aya ta 155 a cikin Suratul Baqara akan shi wannan magana akan abin da ya shafi dukiya. Sannan na biyu shine magana akan abin da ya shafi me ya shafi akan kai, wanda ƙarin bayani na wannan jarrabawa akan kai da Allah Ta'ala ke ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Shi anfusikum din Shine cewa cutar da ku za a yi akan abin da ya shafi aƙida da kuke da ita. Cewa kun yi imani da manzo mai tsira da aminci, annabin ƙarshe, da addini da Allah maɗaukin sarki ya kawo, wanda shine addinin ƙarshe, addinin da Allah ya yarda da shi. To matuƙar kuna kan wannan, to za ku samu cutarwa. Kaga waje biyu, dukiya da kuma abin da ya shafi kai. Wanda wannan aya ɗin za mu iya ɗabbaƙa ta ba kawai akan minal lazina utul kitaba wa minal lazina ashraku, hatta a cikin musulmai. Minal lazina utul kitaba wa minal lazina utul kitaba min qablikum da Allah madaukakin sarki ya faɗa, ai a cikin littafin da Allah ta'ala ya ba su, ba a ciki suka gani cewa su ƙaryata manzo mai tsira da aminci ba ko? Ba a ciki suka gani ba cewa su ƙaryata wanda suka imani da manzo mai tsira da aminci. Rashin yin aikin su da waɗancan littafai da Allah madaukakin sarki ya ba su, ya saukan musu, ya ba su na Attaura da Injila, shine dalilin cutar da manzo mai tsira da aminci da suka yi. To haka ma a cikin musulmi, rashin jin wasiya ta manzo mai tsira da aminci da umarni na manzo mai tsira da aminci bayan baya nan ga wanda zai zama khalifa na manzo mai tsira da aminci, ya zama na cewa ta dalilin haka waɗansu daga cikin musulmai, mafi yawan aksarin musulmai, suna kan wannan aƙida ɗin ne ta rashin yadda da wasiyar manzo mai tsira da aminci, kuma suke cutar da wanda suka yadda da wannan wasiya ɗin. Wannan aya ɗin tana aiki a kansu. Saboda haka a nan, wa in tasbiru wa tattaku, ku wanda kuke bin manzo mai tsira da aminci, kuke bin wasiya ta manzo mai tsira da aminci, to kun cinye jarabawa a wajen Allah madaukakin sarki. Saboda haka shi Alkur'ani ka'ida ce wanda tana ɗabbaƙuwa akan kowa, da wanda ba su ce musulmai ba ne da wanda kuma suka ce musulmai. Kai, wanda suka ce musulmai ma ta ma fi cancantuwa ta ɗabbaƙu a kansu. Saboda su da suka ce musulmai ya kamata su yi aiki da duk abin da Alkur'ani ya zo da shi, kada su ware wani abu wanda ya musu daɗi, wanda zuciyarsu take so, su ce da shi za su yi aiki, su ƙyale wanda zuciyarsu ba ta so, su ce ba za su yi aiki da shi ba. Su rufe idonsu, sun gan shi ƙuruƙuru, su rufe idonsu su ce ba za su yi aiki da shi ba. Ka san in mutum ya ga abu, to ko ya rufe idon shi, to zai ringa ganin wannan abu.
Haka ne.
Wato kaman a cikin fatar idon da mutum ya rufe idon shi, idan ya kalli abu, kai ka ce wannan abin da ya gani ya liƙe a jikin wannan fatar idon. Ko da mutum ya rufe idon shi, to zai ringa ganin shi.
zai dinga
To haka a sauran al'ummar musulmi yake tare da malamansu. Kaga malami ya yi karatu sosai, amma ya ƙi ya tsaya akan wasiyar manzo mai tsira da aminci, ya ƙi ya bayyana imani da wasiyar manzo mai tsira da aminci, balle kuma ya bayyana wanda suke tare da shi a matsayin suna almajiransa. Ka gani, kaga ba jahilci ba ne kenan, ya sani, ƙin gaskiya ne kawai.
Ya sani.
To wannan ba ƙaramar jarabawa ba ce. Saboda haka Yau ɓoye gaskiya.
Ita ɓoye gaskiya.
Saboda haka shi waɗanda kuma suka yadda da wannan wasicin na manzo mai tsira da aminci, to dole za su samu cutarwa. Yanzu a kafarta su, a ce su ba musulmai ba ne. Wai shin ɗan Shi'a ta Imam Ali idan bai zama musulmi ba, waye zai zama musulmi banda sirrai?
Gaskiya ka.
Shin idan wanda ya ce yana bin Imam Ali a matsayin shine shugaban shi bayan manzo mai tsira da aminci, da wanda suka biyo bayan Imam Ali, kama da kan Imam Hassan, da kan Imam Hussein, har zuwa da kan Imam Hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, Idan waɗannan ba zama cewa mabiyansu da su su ne musulmai wanda Allah maɗaukakin sarki yake so, to wane ne zai zama musulmi?
Farajahu sharif, na'am.
Saboda an ka ce ma ba za ka bi su ba, za ka je ka bi waɗansu su, kuma waɗansu su ɗin nan za ku ga cewa Ba su kai su ba, abin da suka kai su.
Ba su kai su ba.
Kuma haka ɗin ba wai ɗan Shi'a ba ne da kanshi ya ra'ayi ya ce zai zaɓe su kamar yadda ya ga waɗansu sun zaɓi waɗansu. A'a, umarni ne na Allah maɗaukakin sarki, su Allah ne ya zaɓe su. Wannan kuma dalilai masu daman gaske. Allah maɗaukakin sarki bai umarci mutum ya yi amfani da hankalin shi wajen bautawa Allah ba. Shi hankali yana zama ma'auni wani lokacin, amma mutum da hankalin shi da Allah ya masa baya iya gane cewa wannan addini ne, a baya iya ganowa ya zai bautawa Allah.
Har sai shari'a ta zo ta masa bayani ya zai bauta wa Allah.
Na'am.
Tunda mun ga manzo mai tsira da aminci ba wanda ya kai shi hankali, amma shi kanshi yana cewa in attabi'u illa ma yuha ilai, in attabi'u illa ma yuha ilai, ba yana cewa in attabi'u aqli ba.
Illa ma yuha.
To saboda haka in a hankali ne, in a shari'a ne, to waɗannan shugabanni, waɗannan khalifofi ba wanda ya fi su cancanta zama cewa su ne shugabannin al'umma gabaki ɗaya, kamar yadda manzo mai tsira da aminci zama cewa shine mai shugaban al'umma. Idan muka koma cikin Suratul Baqara aya ta 155,
Na'am.
za mu ga ƙarin bayani akan wuraren da Allah Maɗaukakin Sarki yake jaraban bayan shi. A cikin Suratul Baqara aya ta 155, da fatan za a haska mun, Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat wa bashir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Thamarat. Raji'un.
Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa, yake cewa tabbas za mu jarraba ku da wani abu kaɗan na daga tsoro da kuma yunwa da kuma wato da kuma ƙaranci na dukiya da kuma ƙaranci na me na rayuka da kuma wato samarat, shine kayan marmari irin amfanin gona da sauransu da dukiya.
Na'am. Na'am.
Amma Allah Maɗaukakin Sarki na cewa bashir sabirin, ka yi wa wanda suke masu haƙuri da wannan jarabawa da na musu, ka musu bishara, bishara cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana son su, Allah ta'ala zai ba su lada, Allah ta'ala zai musu sakamakon haƙurin da suka yi. Waɗannan sabirin ɗin su wane ne? Shi Allah ta'ala ke ce allazina iza asabatu musibatun, su ne wanda idan musiba ta same su, wata musiba, idan musiba ta same su suna cewa qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, suna cewa mu na Allah ne, mallakar Allah ne, mu mallakar Allah ne, kuma zuwa ga Allah za mu koma.
Na'am. Inna lillah.
Tunda kuma mu mallakar Allah ne, shine kuma ya jarrabe mu da wannan, to mun ji mun ɗauka, mun yadda da abin da ya same mu daga wajen Ubangijinmu.
Na'am.
To kaga a nan Allah ta'ala yana jarraban mutane da me? Da haƙuri, da tsoro.
Khawf. Na'am.
Yana jarraba su wani lokacin yunwa, yana jarraba su wani lokacin da rashin dukiya, mutum ya ta nema ya ta nema baya samu, ko kuma ya samu ta salwanta. Wani lokacin da rayuka, makusanta, yara, iyaye, duk dai gashi nan wani dai mutum, wani wanda mutum yake so, yake ƙauna, yake so, yana ɗeba kewa da shi, sai Allah ta'ala ya ɗauke shi, da kuma amfanin gona.
Ya ɗauke shi. To a karan kalla za mu je hutun rabin lokaci, sai ya zanto idan mun dawo kun ɗaura insha Allah.
Na'am. To insha Allah.
To masu kallon masu girma, muna fatan za ku dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci, a sha hutu lafiya. To masha Allah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fatan kuna jin daɗin shi wannan karatu da malam yake share da mu. Muna fata kuma za ku ƙara gyara zama domin ci gaba da sauraron shi karatu da insha Allah. To akar makalla, mun dawo kuna tafsirin ita aya Suratul Baqara, sai ya zamto mun tafi hutu.
Na'am. Haka ne. Ta
Muna fatan za ku ɗaura.
sosai. To insha Allah. To muna magana akan inda Allah Maɗaukakin Sarki yake jaraban bayin shi da ko me yake da me yake jaraba su.
Bayin sa, na'am. Na'am.
Yana jaraba su da tsoro. Za mu ga cewa wanda suka yi imani su ne mafi aksarin mutanen duniya ba su imanin nan ba. Sannan kuma masu riƙe da duniya ɗin su har kullum suna cutar da wanda suka yi imani. Shi za ga bawa yana cikin tsoro.
Na'am.
Bawa yana cikin tsoro.
Har yana jin tsoron ya bayyana abin da ya imani da shi. Duk da akwai yawancin musulmai, duk da akwai shugabanni musulmai, amma za ga cewa alal haƙiƙa ba musuluncin suke ba, ba shi ba ne ma a gabansu. Da idan ka dubi a tsarin duniya yadda yake yanzu, tsarin na masu tafiyar da duniya, za ga cewa mafi aksari baka isa kayan musulunci yadda ya kamata ba.
Cewa ma suke addini daban.
Yawwa.
Shi wannan.
So da haka wannan ba gaskiya ba ne. Allah ta'ala shi ya halicci mutum kuma ya fi sanin menene ya fi dacewa da shi. So da haka mutum ko bai addini ba zai je wani abu. To idan ya je yana yin wani abu kenan, shi wannan abin da yake yi a wannan littafi ya same shi? Mafi akasari za ga cewa yana koma son zuciya ne. Shi mutum har kullum yana ganin cewa shi wadatacce ne ga wanda ya halicce shi. Ya samu kanshi a wannan duniya, amma yanzu yana gani yana da wayo, yana dabara, yana da yanda zai yi rayuwa cikin mutunci a ganin shi fiye da yanda Allah maɗaukin sarki ya tsara masa, Wanda kuma Allah ta'ala shi ne ya halicce shi, shi ya fi shi sanin komai me ya fi kuma dacewa da shi.
Ya tsara masa.
Amma mutum saboda girman kai da ɗagawa da bijirewa ni'imar Allah maɗaukakin sarki, ya zama cewa shi yake tsara wa kanshi yanda zai rayuwa, wanda kuma za mu ga cewa wannan ba komai a ciki sai san rai a ciki. Da dama wani lokacin abin da mutum ya tsara wa kanshi ɗin ma ya zauna ya rubuta a matsayin abin da zai tafiyar da rayuwar shi, za mu ga da dama wa'insu wuraren ba sa ɗabbaƙa wannan abin wanda da kansu ka rubuta. Kawai yanzu kawai menene ya fi dacewa da son zuciyarsu, to shi za su aiwatar, shi za su yi. To wannan kenan. To saboda haka shi mutum a komai nashi Allah ta'ala ya umarce shi ga yanda zai wannan komai nashi ɗin. Da ya yi, da ya ga rayuwa mai albarka, ya ga rayuwa wacce take duk abin da yake nema akwai a cikin wannan rayuwa ɗin. Abin da mutum ya tsara wa kanshi a wannan duniya ɗin, za mu ga cewa yana rasa waɗansu abubuwa. Mutum yana son dawwama. Allah ta'ala bai yi mutum da ya dawwama a wannan duniya ɗin ba. Zai dawwama a wata rayuwa ɗin, wacce rayuwa ɗin da ba shi da iko, sai abin da ya yi a wannan duniya ɗin shine zai je samu a waccan ɗaya rayuwa ɗin.
Ita dawwamammiyar Na'am.
Ita dawwammamiyar rayuwa ɗin. Amma a nan yana da iko ya wayansu abubuwa, saboda mai Allah ta'ala ya ba shi lafiya, kuma Allah ta'ala baya yin gaggawa cikin lamarinsa. Kamar yadda muka gani a karatunmu da ya gabata, inda mutum za ga cewa duniyan nan yana yin yadda ya ga dama da ita. In ya ga dama ƙasa kaza su zauna lafiya su yi rayuwa mai kyau, in ya ga dama ƙasa kaza su ba haka ake so su yi rayuwa ba, ana so su yi rayuwa cikin rashin tsaro, cikin talauci, cikin ƙazanta, cikin me, cikin rashin lafiya.
Talauci.
Haka ake so ƙasashe kaza su ƙasashe kaza kaza za mu bar su yi rayuwa inda suke so, rayuwa mai daɗi. To a wannan duniya yake da wannan dama. In ya riga ya bar wannan duniya kuma ba shi da wani dama. Zai zama cewa abin da ya a wannan duniya shine zai yi ci amfanin shi a rayuwa mai zuwa, rayuwar lahira.
Wato idan ya wuce wannan jarabawar da aka yi masa a wannan rayuwa ta duniya ɗin, to idan ya je can zai samu sakamako mai kyau.
Sosai. Idan kuma ya abin da ya ga dama, saboda yana gani Allah ta'ala ya ba shi dama, su wani su mutu, su wani su yi rayuwa mai kyau cikin mutunci, su wani su yi rayuwa cikin talauci da jahilci, to fa ya sani ba kan shi yake wa gobe kiyama kuma zai gani wannan rayuwar ba mai dawama ba ce. To wannan kenan. Allah ta'ala yake faɗa mana zai jarrabi mutane da tsoro da yunwa da kuma ƙaranci na dukiya da rai da kuma abin da ya shafi 'ya'yan itatuwa. Amma Allah Maɗaukakin sarki yana yi wa wanda suka yi haƙuri bushara, waɗanda su ne idan musiba ta same su ke cewa mu na mallakar Allah ne, inna lillahi, cewa mu mallakar Allah ne, wa inna ilaihi raji'un, kuma zuwa gare shi za mu koma. Wannan kenan. Kaga a wannan aya ɗin mun ga da me Allah ta'ala ke jarabar mutane da kuma a waɗansu wurare ne yake jarabar su. Shi sa za mu ga cewa a cikin Nahjul Balaga a wannan huɗuba ɗin ta 143 Huɗuba ce ta Imam Ali akan abin da ya shafi roƙon ruwa.
Na'am.
Wani yanki daga cikinta Imam Ali yana cewa inna Allah yabtaliya ibadahu, ko kuma yabtali ibadahu inda al'amali sayyi'ati.
Na'am.
Bi naqsi thamarati wa habsil barakati wa iglaqi khaza'inil khairati liyatuba ta'ibun.
Na'am.
Wato Allah madaukakin sarki yana jarraban bayan shi lokacin da suka yi ayyuka, munanan ayyuka. To a ciki sai Allah ta'ala kuma sai ya jarrabe su saboda sun kauce kan hanya. To yanzu saboda me Allah madaukakin sarki kullum yana son bayan shi, baya son bayan sai me su bata. To sai ya zama cewa ya jarrabe su da fari. Albarka da suke samu ta hanyar ruwan sama, ta hanyar noma da suke yi da sauran harkokinsu na yau da kullum, shi ma Allah ta'ala sai sa a riƙe, sai sa mala'iku da suke wannan aiki na saukar da albarka din sai su riƙe.
Na'am.
Sannan kuma duk waɗansu taskoki na alkhairi Allah madaukakin sarki sai ya kulle su saboda me? Liyatuba ta'ibun.
Na'am.
Saboda mai tuba ya tuba, mai tuba da mai laifi daga ya ga haka ya san ce to yanzu Na yi laifi, shi sa Allah ta'ala ya jarrabe da waɗannan abubuwan, yanzu sai in tuba.
Na yi laifi.
Mutum kuma yana tuba, Allah madaukakin sarki sai ya dawo masa
da su Na'am.
da wannan alkhairi din. Imam Ali ke cewa wa yuqli'a muqli'un, saboda me? Wanda yake cikin bata yi ƙoƙari gaggawa ya fito daga cikin wannan batar tashi. Wa ya tazakkara mutazakkirun, sannan kuma mai tunawa ya tuna cewa yanzu na fa Allah ta'ala ya yi wa mai saban shi mummunan tanadi, saboda haka yanzu ya faɗaka. Domin me? Idan ya tuba ya dawo kan hanya daidai, to shi kuma Allah maɗaukakin sarki ya masa tanadin mai ni'imomi a gidan lahira, gida wanda yake tabbataccen gida.
Na'am.
In ji Imam Ali yake cewa wa yazdajira muzdajirun, sannan kuma mai hannuwa ya hannu, in ji Imam Ali, saboda me? Irin tanadi da Allah maɗaukakin sarki ya masa na azaba da kuma wato dawwama cikin fushi na Allah maɗaukakin sarki.
Allah ya
Shi sa ana amin amin. Shi sa za mu ga a nan a cikin du'a Kumail, a farko farkon addu'a din, Imam Ali alaihi salam yana faɗa: Allahumma ghafir li dhunuban lati tunzilun niqam. Wato Allah madaukakin sarki ka gafarta min zunuban da suke saukar da me, wato suke saukar da bala'o'i da munanan abubuwa daga Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Sannan Allahumma ghafir li dhunuban lati tughayyiru ni'am. Muna cikin ni'ima ne, amma saboda zunubai da muke, to sai a canja wannan ni'ima din da abubuwa wanda suke wato bala'i ne tattare da mutane saboda laifin da suke. Allahumma ghafir li dhunuban lati tahbisu du'a, in ji Allah madaukakin sarki, ai in ji Imam Ali ke cewa Allah madaukakin sarki ka gafarta min zunubaina ko kuma zunuban da suke hana addu'a wato tafiya, su hana Allah madaukakin sarki ya karɓi me, ya karɓi addu'a.
tafiya, ko Na'am.
Allahumma ghafir li dhunuban lati tunzilul bala. Sannan Allah madaukakin sarki ka gafarta min zunuban da suke saukar da bala'i. Tabbas akwai zunubai da suke saukar da bala'i, akwai zunubai da suke hana a karɓi addu'an mutane, akwai zunubai da suke canja ni'imar Allah madaukakin sarki. To saboda haka mu bayin Allah mu kiyaye irin waɗannan zunubai ɗin, saboda wani lokacin mutum zunubi zai yi guda ɗaya, amma Allah maɗaukakin sarki idan ya tashi ba shi kaɗai kawai za a saukawa da bala'i ba, duk wanda suke yake tare da su. Kaga ya kamata a ce wato bawa ya shiga taitayin shi.
Na'am.
Ko da bai imani da komai ba, to zai yi imani da me? Da cewa ana mutuwa, tunda yana gani a gaban shi wanda yake tare da su magabatan shi sun mutu, shi ma wata rana dole zai mutu. Yana gani yadda mutum yake tsufa, daga tsufa sai mutuwa. Wani lokacin ko mutum bai tsufa ma shi yana mutuwa, kuma in ya mutu ɗin nan yana wato ba shi kenan kwata-kwata ya mutu ba, A canji ne daga wannan rayuwar duniya zuwa wata rayuwa daban, wanda ita a can ne za a yi rayuwa, ba wannan rayuwar da muke ta ɗan ƙanƙanin lokaci ba. To saboda haka ita jarabawa, Allah maɗaukin sarki yana jarraba mutum ne domin ya yi wa mutum tarbiyya. Yana jarraba mutum ne domin wato in mutum ya samu kan cikin ɓata ko cikin gafala, ɗimuwa, to yi ƙoƙari ya dawo kan hanyar gaskiya, ya tuba ga Allah maɗaukakin sarki, ya dawo kan hanyar gaskiya. Wannan kenan. Sannan Allah maɗaukakin sarki yana jaraban mutum ta hanyar sharri ko kuma ta hanyar alkhairi. Wannan a cikin Suratul Anbiya aya ta 35, Allah maɗaukakin sarki yana ba mu labari ta inda yake jarraban bayan shi. Da fatan za a haska mun wannan shafi ɗin. Aya ta 35, Allah maɗaukakin sarki na cewa kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa mana cewa kowace rai za ta mutu ne, za ta ɗanɗani mutuwa. Kuma wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Sannan za mu jarrabe ku ta hanyar sharri, za mu jarrabe ku ta hanyar alkhairi, sannan kuna zuwa gare mu kuke dawowa. In ji Allah maɗaukakin sarki. To kaga a nan ta hanyar waɗannan abubuwa guda biyu wanda yake dukkansu kishiyar juna ne, da sharri da alkhairi kishiyar juna ne.
Sharri ko alkhairi,
Zai iya zama sharri. Wato ita wannan aya ɗin tana nuna cewa shi alkhairi zai iya yiwuwa wata hanya ce da Allah maɗaukakin sarki zai jarrabi mutane. Misali, ta hanyar ba su dukiya ko kuma mulki ko kuma wani matsayi a cikin al'umma. Kaga wannan duk alkhairi ne. Allah maɗaukakin sarki zai jarrabe su da wannan. Ko kuma a'a, ta hanyar jarraba su da rashin lafiya. Rashin lafiya ko wani hatsari ko wani rashin wani abu, duk wannan sharri ne. Allah maɗaukakin sarki yana jarraba mutum don ya game shin zai yi haƙuri akan wannan jarraba da ya masa. Ta hanyar alkhairi zai ba shi dukiya, dukiya mai yawa, zai ba shi mulki. Da Allah maɗaukakin sarki yana yin haka, alkhairi ne waɗannan abubuwa da zai ba shi matsayi a cikin al'umma, wannan da alkhairi ne. Shi ma duk akwai jarabawa da Allah maɗaukakin sarki yake wa mutum a wannan. Amma sai Allah ta'ala ya gani cewa idan aka ba mutum ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu, sharri ne ko alkhairi, duk wanda ma aka jarabi mutum da shi, to ya zai ƙare? In Allah ta'ala ya ba mutum ɗaya daga cikin wannan, ya jarabi mutum daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu, kowanne akwai yanda kuma Allah ta'ala ya ce in ya samu kanshi a ciki ga yanda zai. Ba kawai mutum Allah ta'ala zai ba shi dukiya ko ya ba shi wani matsayi shikenan kawai ya ƙyale shi ba. A ya nuna masa ya zai yi. Haka ma in mutum ya samu kanshi a cikin sharri, jarabawar sharri, shi ma za mu ga cewa idan har ya koma ga Allah, ya koma littafin Allah, zai ga hanyoyi da Allah maɗaukin sarki ya bashi domin ya kasance a cikin kasancewar shi a cikin wannan sharri ɗin, ta ya zai yi mu'amala da shi,
Watan ta ya zai samu mafita.
Yau ta ya zai samu fita, ta ya zai jure da sauransu. Za ka ce Allah ta'ala ya bayyana mutum. To mutumin da ya samu kanshi a nan, shin ya iya cinye wannan jarabawa ɗin, ya iya zama da wannan yanayi ɗin ko bai zauna da shi ba? Ƙarin bayani akan wannan alkhairi kafin mu je kan sharri, zan fara ɗaukan alkhairi. Idan muka koma cikin Suratun Naml, Allah maɗaukakin sarki a cikin Suratun Naml aya ta 40, da Allah ta lashe wa nabluukum Bisharri wal khairi fitna. Nan zan yi magana akan khair ɗin ne. Daga cikin masadiq na alkhairi shine cewa mulki da Allah ta'ala yake ba bayan shi.
Na'am.
Ga wani a cikin mutane shine shugaba, an kira shi da shugabanci da shugaba, ko an kira shi da sarauta, duk dai shugabanci yake nufi, abu ɗaya yake aiki iri ɗaya ne.
Na'am.
A nan daga cikin irin mutanen da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe su da alkhairi kuma suka yi yadda ya dace da wannan alkhairi ɗin na ba su mulki, shine akwai Annabi Suleiman a ciki.
Na'am.
Wani a cikin Suratun Naml, lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mallaka wa Annabi Suleiman mulki wanda ba wani annabi da ya irin wannan mulki ɗin, da suna irin wannan mulki ɗin na sarauta.
Na'am.
Manzo mai tsira da aminci Allah ta'ala ya bashi abin da ya fi haka. Amma a cikin annabawa da irin wannan sarauta da Annabi Suleiman ya yi, ba wani annabi da ya yi. Amma me yake cewa? A haska mu. Qala haza min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyun karim.
Na'am.
Duk da wannan ba labarin mulkin Suleiman zan ba Annabi Suleiman, wannan baiwa da ya masa, amma Allah maɗaukin sarki bai ba mu labarin Annabi Suleiman ba cewa ya taɓa zaluntar wani daga cikin wanda ya mulka. Ba kawai mutane ba, har da aljanu da dabbobi duk gabaki ɗaya sun kasance ƙarƙashin Annabi Suleiman ne.
Dabbobi.
Amma Allah maɗaukin sarki bai ba mu labari cewa Annabi Suleiman ya yi zalunci ba. Annabi Suleiman yake cewa ya gane cewa wannan falala ce, baiwa ce ta Ubangiji na, saboda me? Liyabluwani, domin ya jarraba ni, a ashkuru am akfur, shin zan gode masa ko kuma zan kafircewa wannan ni'ima da ya min? A ashkuru, shin Allah ta'ala da ya bani mulki ba ya bani ba ne in yi yanda na ga dama da shi wannan mulki din? Ya kafa min dokoki, shin na bi wannan dokoki din? Su wanda nake mulka na musu adalci, na ɗora duk wani abu a inda ya dace? Idan na yi haka to shakartullah, na gode Allah madaukakin sarki. Amma ya zama na cewa da aka bani wannan mulki din, ga yanda Allah ta'ala ya ce in yi da wannan mulki din, amma sai na zo ne abin da na ga dama, zai zama kafartu billah,
Na'am.
na kafircewa Allah.
Allah.
Amma abin sani a nan, wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi, duk wanda yi Allah ta'ala ya masa wata baiwa, ya masa wata ni'ima, ya gode wa Allah, to fa kanshi ya gode wa. Ma'ana abin da ake nufi shine amfanin wannan godiya din zai koma zuwa mai zuwa ga shi da ya gode, shi ya kanshi yayi wa. Wa man kafara, sannan kuma duk wanda ya kafirce da ni'ima da Allah ya basa na ya bashi mulki domin ya jarraba shi, to fa ya sani fa inna rabbi ghaniyun karim, Ubangiji na mai wadata ne ko mai karamci ne, ba zan rage shi da komai ba. Mun sha ji ko muna gani a wannan rayuwar tamu da muke, wato Allah ta ce in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum fala.
Na'am. Li anfusikum falaha.
Mun sha ji ana cewa tabbas mulki na Allah ne, Allah shi yake ba da mulki, ba wanda yake ja da wannan. Amma da ya ba da mulkin, me ya ce mutum ya yi? Mun ga ya ba Annabi Suleiman mulki, ashku yake ce a ashkuru ko a ashkuru am akfur.
Am akfur.
To a yanzu kowane ne Allah ta'ala ya ba shi mulki, shin zai yi abin da ran shi yake so ne ko kuma a'a zai yi abin da Allah yake so ne? Duk da yake musulman ne, amma kuma ba ruwansu da addininsu. Mutum har yana kunya a ce masa shi musulmi ne ko kuma zai yi abin da Allah ta'ala ya faɗa.
Saboda sun ce siyasa daban, addini daban.
Yawwa. Tabbas Allah ke ba da mulki. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir.
Qadir, na'am.
Tabbas Allah yake ba da mulki ga wanda ya so, yana ƙwace shi da wanda ya so, kuma yana ɗaukaka wanda ya so. Dukkan alkhairi yana hannun wa? Allah Maɗaukakin Sarki, domin shi ne mai iko akan dukkan komai. Amma da Allah ba da mulki, bai ce ga yanda za a yi da mulki ɗin ba. Wanda ake mulka ɗin, Allah Maɗaukakin Sarki bai ce ga yanda za a musu ba. In Allah ne ya ba mutum mulki, amma bai ce zalunci ba, domin Allah ta'ala akan kan shi ne mamallakin komai, shi ne mai mulkin gaskiya. Allah ta'ala na ce limanil mulkul yawm lillahi alwahidil qahhar.
Qahhar.
Shi kanshi Allah Maɗaukakin Sarki cikin Suratul Kahfi aya ta 49, Allah ta'ala na ce wala yazlimu rabbuka ahada. Allah Maɗaukakin Sarki baya zaluntar, wato Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. Sannan cikin Suratul Yunus Allah Maɗaukakin Sarki me yake faɗa mana? Inna la yazlimu nasa shay'a walakinna nasa anfusahum yazlimu. Allah Maɗaukakin Sarki baya zalunta, lalle Allah Maɗaukakin Sarki baya zaluntar mutane ko kaɗan. In kaga zalunci, mutane ne suke zaluntar kansu. Allah ta'ala shi sa yake cewa inna Allah la yuhibbu zalimin. Allah Maɗaukakin Sarki baya son azzalumai. Saboda haka muna magana ne akan hanyoyi da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarraba mutum. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Mulki abu ne mai kyau. Allah ya ba mutum mulki, amma bai ce zalunci ba. Kuma ya sani duk wanda aka ba shi mulki, sai Allah ta'ala gobe kiyama ya tsare shi ya tambaye shi. Shin da ya zo kan mulki aiki yi wa mutane, ko kuma a'a yayi abin da ya ga dama? Mutum ɗaya a cikin wanda yake mulka ya zama sha bai samu rayuwa irin wacce ta dace da mutum ba, to Allah ta'ala ba zai bar shi ba, sai ya tsiye shi, sai an tsiye shi, an tambaye shi. Allah ta'ala na ce fa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Allah madaukin sarki na rantsuwa da Allah ta'ala da kanshi yake rantsuwa, ubangijin manzo mai tsira da shi, sai na tambaye su gabaki ɗaya, amma kanu ya amalu, akan duk wani abu da suka yi Allah ta'ala sai ya tambaye mu. To saboda haka mutum ya samu mulki a wannan duniya din jarrabawa ce. Annabi Suleiman da Allah ya bashi yake cewa haza min fadli rabbi a ashkuru am akfur. Cewa wannan mulki da Allah madaukin sarki ya bani, wannan farla shi ta Ubangiji na, zan gode masa godiya, ba kawai ce shukuran lillah, shukur lillah akan abin da ka bani na mulki ba, a'a, banda ya da baki kuma aikace sai yayi. Shin ya sauke nauyin wanda suke ƙarƙashin su?
Ko bai sauke?
Wane yana son karatu, na bashi karatu. Wane yana son abinci, na bashi abinci. Wane yana son zaman tsaro, na bashi tsaro. Wane fitila yake so, haske yake so, na bashi wannan haske din. Wane suna son hanyar da za su ringa bi suna kai kawo da gari zuwa gari, shin na gyara wannan hanya din? Duk Allah ta'ala sai ya tambaya akan haka. Idan ka duba wannan duniya a ciki, bai kamata a ce a samu wani wanda yake fama da rashin abinci ko rashin tsaro ko rashin inda zai kwana ba, saboda dukiyar da ake da ita. Allah ta'ala ya hore dukiya a wannan duniya din. Inda da akwai adalci, aka ce dukkan mutanen da suke kan duniya a cikin gidan gilas za su kwana, za su rinka kwana cikin gidan gilas. Akwai Allah ta'ala ya hore wannan ƙasa ta duniya gabaki ɗaya, ya hore mata dukiya. Amma abin ban takaici, zaga mutum ya samu mulki, shi kaɗai ya tattara dukiyar mutum miliyoyi, bai damu da irin halin da su shiga ba. Wannan abin takaici har ina. Annabi Suleiman annabin Allah, shi sa a cikin ruwaya muna da shi aka ce shi yana daga cikin annabin ƙarshe, duk annaba sai an musu hisabi sun shiga aljanna. Da shekara 500 kafin Annabi Suleiman a gama masa yin hisabi, tukun ya je shiga aljanna.
Shi nasa hisabin. Aljanu, dabbobi.
Eh, sai an masa hisabi.
Duk sai an tambaye
Saboda me?
Duk da ya adalci ya yi komai, amma Allah ta'ala sai ya tambaye shi. To balle kai a yanzu, mutumin da ya zo yana kan mulki yana abin da ya ga dama, ya jefa mutane cikin bala'i, anya ko wannan ya imani da Allah? Jarrabawa ce. Anya mutum ya imani da Allah, ya bar mutane cikin bala'i ba ruwan shi, mutane suna mutuwa, za ga wani cizon sauro ne yake kashe shi, yunwa take kashe shi, rashin tsaro yake kashe shi, amma shi ɗan shi a matsayin shi na mai mulki, yan mura ce za ta kama shi, za a ɗauki jirgi a tafi Ingila da dukiyar wa kuma dukiyar al'umma. Akwai mutuwa. Wannan kenan. To shi wannan mutum da Allah ta'ala yake jaraba shine mutane yake jaraba. Cikin Suratul Fajr, Suratul Fajr aya ta 15, Allah maɗaukakin sarki me yake faɗa mana akan shi wannan bawa nashi wanda yana
Na'am. To akramakallah, suna ana faɗa mana lokaci ya riga da ya mana.
To shikenan, ba matsala. Mun da sai mu ɗora.
Na'am. To masu kallon masu girma, za mu tafi hutun rabin lokaci, sai ya zanto idan mun dawo filin naku ne. Insha Allah muna fata za ku dakace mu. Masha Allah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata za ku shigo cikin filin naku domin ba da naku gudunmawa din. To haka kalla, kafin masu filin din su fara shigowa, za mu so ku ci gaba da bayanin da kuka ɗauko.
Na'am.
Sai ya zamto lokaci ya yi mana halinsa.
Haka ne. Mun buɗe Suratul Fajr, za mu karanta aya ta 15 da kuma aya ta 16, sai muka tafi hutu.
Sai na mu tafi hutu.
A cikin aya ta 15 da aya ta 16, Allah maɗaukakin sarki yana faɗa mana fa'ammal insanu, yana faɗa mana halin mutum a lokacin da Allah ta'ala ya jarrabe shi da waɗannan abubuwa ɗin, sharri ko kuma alkhairi.
Na'am. Ko kuma alkhairi, na'am.
Tunda mun karanta wa nabluukum bisharri wal khairi fitna a cikin Suratul Anbiya aya ta 35.
Wal khairi fitna. Na'am. Na muna da bako.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah gata malam, barka da ƙoƙari, barka da aiki.
Malam, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, kuna magana da Ibrahim Mukhtar ne daga Najeriya.
Ibrahim, Malam Ibrahim.
Mukhtar daga
Na'am.
Na'am, Malam Ibrahim Muktar, barkanmu da wannan lokaci.
Najeriya. To barka da ƙoƙari. Nake cewa malam yayi bayanai wanda shi kamar bayanan da ya hankali ne zai iya ganewa.
Na'am.
Na'am.
Saboda ko ba kuma idan ka lura da abubuwan da malam ya karanto, hadisai ne da ayoyi.
Na'am.
Na'am.
To amma idan malam kamar yadda suke gaya mana, kamar yadda Imam Ali yake babu a duniya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu ta ɓangaren mu za mu yi cewa sai shi ne a ɗaukaka da daraja da matsayi a gurin Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Amma lokacin da aka sare shi yana sallah, sai aka ce ma wai mu yana sallah ne?
Na'am.
Mm.
Ko ba haka ba? Don ka lura kai dan shiya a yanzu, ko da ma an ce maka kafiri ne, kaga wanda kake bi ya kake gani, an
Na'am.
Mm.
Na'am.
ma ce shi ma musulmi ne, balantana kuma kai.
Na'am.
Misali.
To wannan ta wannan janibi kenan. Kuma idan ka lura malam, kamar yadda kake bayani haka, kamar
Mm.
Na'am.
shugabanni na ƙasashen duniya, mutul hasali kamar fir'aunonin kasan mu, inda
Mm. Mm.
Na'am.
yanzu kaga yanzu suna ƙarshen mulki,
Mm.
Na'am.
yanzu suna iya fitowa ne ma wai su faɗa ce wai sun yi kuskure, wanda suka yi ma kuskure sun yafe musu.
Na'am.
Mm.
Saboda wai kamar suna son su yi ma Allah wayo ko dubara, tunda sun can sun sassaɓa ma wani, sun kashe mutane,
Mm. Mm.
Na'am.
sun sa a rufe mutane da rayukansu, sun tsara wasu ba gaira ba safar.
Haka.
To yanzu suna neman wai su ce kuma sun yafe. Haka in sun gama mulki sun gama sun ci kawai lafiya lau, sai su tafi, shikenan su tafi aljanna.
Mm.
Kamar yadda kawai
Haka ne.
Na'am.
Fir'auna ya zo mutuwa sai ce la ilaha illallah, yana son ya fada, ko
Mm.
Na'am.
ba haka? To haka suke so su ma wai su irin wannan mulki.
Haka ne.
Shi suna
Mm.
Gaskiya ne.
ganin kamar suna son su ma Allah wai ko dubara ne ko kowa yau, wanda shi gudanar yanzu yake, yanzu nan yake magana yake cewa ya hana mutane sallah, yana da hujjan da zai gaya ma Allah.
Na'am. Na'am.
Mm.
Shi fa ka duba ka gani fa, wa iyaz billahi.
Haka ne. Mm.
To dan haka za ga mu su za ga mutane kawai ga sunan ne kawai, wallahi ana tunatarwa ana tunatarwa, amma dai Allah dai ta wasaya mana.
Har sallah ma sai da ya hana. Na'am.
Kuma da Allah malam, ina son a mika mun gaisuwa na musamman gurin su Malam Ibrahim Abdallah, irin su Malam Yusuf Judi da su Malam Abdullahi duka da sauransu, duka ma'aikatan Alwilaya, ina musu fatan alheri.
To na'am.
Ibrahim Muktar daga Najeriya.
Na'am, insha Allah.
Allah ya sa tashi lafiya.
To insha Allah, insha Allah Malam Ibrahim Muktar, Allah saka da alkhairi. Mun gode da wannan shigowa cikin wannan fili da ba da gudunmuwanku insha Allah. Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, mana ya haya.
Na'am, akramakallah, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
Lafiya lau, Alhaji Abu Talata Mafara ne.
To fatan kuna lafiya Malam Alhaji Abu, ya ayyuka, ya gida?
Wallahi alhamdulillah, ina gaishe ka da kuma babban bako na musamman Sheikh Malam Salihu Muhammad.
To masha Allah, shi ma yana amsawa, yana miko tasa gaisuwa din.
Ina amsa Malam Abu Talata Mafara, barkanmu da wannan lokaci.
Fatan kuna lafiya.
Muna jin daɗin wannan asibiti mai bada maganin ruhi, malam.
Masha Allah.
Na, insha
To Allah ya ƙara taimaka mana baki ɗaya.
A mun malam, dangane da bayanin al'amarin nan na godiya da malam yake da lalle ba shakka.
Na'am.
Shi bawa ya sani gode wa Ubangiji ba irin gode wa mutum ne da yake baka zancen kuɗi ka dawo masa da kuɗin suka ce ka gode ba, ko ya baka wani abu da
Na'am.
Haka ne.
Shi al'amarin Ubangiji da Allah yake cewa wanda duk ya gode kan sai ya godewa.
Na'am.
To biyayya za ka yi ma Allah shine godiya.
Shine godiya,
Kamar yadda malam yake faɗa, in aka baka ni'ima to yi ma kakka yi zalunci akan ni'imar da aka baka, musamman dai mutum ya shahara da amfani da matsayin sa.
Sosai.
Na'am.
Idan mutum ɗan sanda ne ko soja ko sarki, sai maimakon ya yi ma addini aiki da sarautar, sai ya riƙa wanda sarautar ko na kakinsa ko wani abu yana abin da ya rama na aibi da addini, kamar yadda malam ya faɗa.
Na'am. Wato na zaluncin wasu wanda suke ƙarƙashin sa.
Ne wannan bayan da malam yake sosai, ko duniya kake nema to ba za ka same ta zalunci ba, ba za ka same ta da ta amana ba, ba za ka same ta rashin tausayi ba.
Na'am.
Littattafan da aka rubuta tun muna firamare akan karanta mana, ba ta ba ka tarihin wani mai tausayi ya tagayyara ba.
Na'am.
Amma duk da aka baka labarin wani azalimi ko sarki ne, komai girman sa, ba za ka taɓa jin labarin nan ya ƙare da shi wuri mai kyau ba.
Na'am. Haka ne.
Saboda haka lalle wannan al'umma ta shiga tattayinta, addu'a da ake yi, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kaga duniya abu ake roƙo, duniya da lahira ake roƙo.
Wa qina azaban nar.
To ko da baka da buƙatar lahirar, to ka nemi duniyar ma mana ta hanyar tausayin al'umma da kuma yin adalci.
Gaskiya. Sosai.
Saboda haka malam, muna son ƙarin bayani dangane da godiyar nan, al'umma a mana bayanin godiyar nan, shi faɗa ne da baki ita godiya ko aiki ne? Malam, ina godiya, a tashi lafiya, Allah saka lafiya.
Na'am, okay, to alhamdulillah.
Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Malam Habu, Allah saka da alkhairi. Dama kun saba shigowa dai insha Allah. To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Malam, ina gaishe da malam.
To malam, barkan ku da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
Malam Alhassan Hassan ne daga Ghana. Ina gaishe da malam sosai.
To alhamdulillah, malam yana amsa.
Ina amsa Malam Hassan Hassan.
Wa alaikum salam.
Hassan Hassan.
Alhassan Hassan.
Malam Alhassan Hassan, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
Muna gaida kuma Malam Hassan Alhassan.
Kadi mun gode da wannan karatu.
To insha Allah.
To masha Allah shi.
Yan Jafariya duka kuma wai suna gaisuwa. Wallahi suna zamne suna bibiyen karatu.
To, masha Allah. To alhamdulillah, muna
Muna amsa.
Salamu alaikum.
amsawa. Yan Jafariya muna miko ta mu ma gaisuwa din.
Insha Allah.
Assalamu alaikum. To kamar dai mun rasa Malam Hassan Alhassan. Insha Allah. Malam Hassan Alhassan, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To kamar dai ba mu jin ƙara ɗin. Sai ya zamto an kashe an ƙara kira dai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na masha Allah. Barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau Malam Yusuf, ya ayyuka?
Masha Allah, alhamdulillah. Muna tare da wani malami ne?
Kuna tare da Ahmad ne daga Bajoga.
Na Malam Ahmad Bajoga, fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau malam.
To alhamdulillah.
Muna da isar da gaisuwa dai ga kuma malam haka da kuma
To alhamdulillah, malam yana amsawa.
Muna amsawa. Muna amsawa.
Su ma suna miko tasu gaisuwa din Malam Ahmad.
Muna gaida ku.
To malam dai shi dai yana ƙayatarwa gaskiya.
To alhamdulillah.
Shi ne wanda ko ma wani fahimta kake da in ka zanna ka fahimta ka ji, to zaka ga dai kamar da kai ake.
Masha Allah.
To dai da kamar da aka ce ana ba da shawara, to shawarar da za mu so a ƙara kuma ko ce jan hankali za a ƙara wa malamai, don abin na malamai ne ba na mabiya ba.
Na'am. Na'am.
Yadda kowa yake zuwa likitin bai da lafiya hanyar sa ɗaya zai tafi asibiti, ba ruwansa da likitan nan musulmi ne kafuri ne, to ya kamata malamai su dawo kamar haka.
Na'am. Na'am.
Gaskiya.
Su ainihin ja hankalin al'umma kawai akan gaskiya.
Na'am.
Yawo, to idan suka su malamai suka tsayi da gaskiya, to lallai al'umma din za su zo su dawo su bi daidai din.
Na'am.
Gaskiya.
Watan kamar su ne madubin al'umma ɗin.
To amma kaga sai zamana in mutum fahimtar ku in mutum yawa, to mutum in mutum ba fahimtar ku ɗaya ba, sai ga mutum ba zai sha'awar ya je wuri, ba zai saurari jawaban ka ba.
Na'am. Haka ne.
Saboda fahimta ba ta yi ba ne. Amma da a ce malaman sun yi adalci kawai su faɗa wa mutane da abu yake, sai su bar mutane da hukunci.
Na'am. Na'am.
Gaskiya.
Sai da Allah aka yi dace gaskiya za su samu wannan ɗin.
Haka ne.
To gaskiya ne Malam Ahmad.
Sannan kuma kamar godiya da wannan malami ne wanda ya kasa ta makwarejiya, lallai godiya ga Allah, wasu mutane sun ɗauka ko godiya fatan baki ne, alhali godiya ce ta aiki.
Na'am.
Allah ya ta ya ƙara da hankalin da ainihin mala ƙara da hankalin al'umma ta haka dai.
Na'am.
To insha Allah
To insha Allah
Muna
mun gode sosai.
Malam Ahmad Bajoga.
godiya kuma dai muna baran addu'o'i.
To alhamdulillah, insha Allah Malam Ahmad Bajoga muna godiya, kuma insha Allah malam sun ji bukatun ku.
To insha Allah mu ma haka, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam. Mai gabatarwa yana gaisuwa.
To aka kalla, barkanku da wannan lokaci.
Da fatan mun da lafiya.
Fatan kuna lafiya, ya ayyuka?
Lafiya ƙalau.
Muna tare da wani malami ne?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Masha Allah.
Kuna tare da Muhammad Sani daga Gombe.
Na Malam Muhammad Sani Gombe, barkanmu da wannan lokaci.
Ina gaida shehi.
Muna amsawa, muna amsawa.
Malam yana amsa.
Kuma muna gaida ku.
Masha Allah, masha Allah.
Na'am.
Masha Allah. Na ce a kan makalla akwai abin da na ji kun yi magana yanzu akan gode wa Allah.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To har ga Allah kamar yau sai ya zama kamar akan gaba ko na abin da na samu wanda ya min daɗi sosai.
Na'am.
To har na ɗan shiga ɗaki haka ina ta Allah na gode, Allah na gode. To kuma sai na ji kamar an ce ba kawai ka gode ba ne ko kuma wani abin da ya shafi haka ba.
Masha Allah. Na'am.
To akwai wata hanya da zan bi wanda zan gode ta duk da dai abu ne wanda kamar a ce ko shago ka samu ko wani abu nan, to akwai tun da zan gode ba tare da cewa Allah na gode na gode din ba.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Watan kamar tambaya kuke kenan, kuna neman ƙarin bayani dai akan godiya ɗin.
Yawa, wannan shine tambaya na.
Sosai.
Yau ina neman ƙarin gaskiya.
Na'am, to insha Allah.
Na'am, to insha Allah
Yawa.
Yau lalle yawa.
malam ya saurara, kuma insha Allah za a yi muku ƙarin bayani.
Insha Allah.
Salamu alaikum. To kamar mun rasa Malam Muhammad Sani Gombe. Salamu alaikum. Na'am, mun rasa Malam Muhammad. To insha Allah Malam Muhammad za a yi muku ƙarin bayani kamar yadda shi ma Malam Habu ya ka nemi da Malam ya su yi ƙarin bayani akan ita wannan godiya ɗin da insha Allah.
Na'am, na'am, na'am. A gurguje ya samu shago ya ce ko?
To a karan kalla. Na'am.
To kaga abu na farko da ya furta da baki ya gode wa Allah, wannan abu ne mai kyau.
Na'am.
To yanzu shago ya samu, kasuwanci zai yi ko me zai yi? To sai ya zama cewa ɗaya daga cikin misdaƙi na godiyar Allah, hanya na godiya ga Allah shine zama na cewa kayan shi ya sai da su a farashi mai kyau.
Na godiya ɗin. Na'am.
Wato ba tare da ya tsawwala mutane ba.
Na'am.
Yanda ba shi ba zai faɗi ba, sannan shi kuma bai takura mutane.
Kuma su ma mutane, na'am.
Wato yayi mu'amala da mutane mu'amala mai kyau.
Na'am.
Wajen sakin fuska, wajen magana mai kyau, magana mai daɗi, ba tare da kuma ya musu tsada a kayayyakin da zai siyar ba.
Na'am.
To wannan shi ma hanya ce ta godiya ta Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Wannan a taƙaice kenan.
Na'am.
Yawa. Tunda kaga abin da ya sa na bashi tambayar amsa a gurguje, saboda abu ne kamar na yanzu yanzu. Ya ce abu ne ya faru da shi yau, to ya kuma zai yi?
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan kenan. Ƙarin bayani ne kuma Alhaji Habu, mun samu dama nan gaba insha Allah za mu bayani akan wato haƙiƙanin menene godiyar Allah madaukakin sarki akan irin baiwa da ni'ima da yawa mutane.
Na'am. Godiya ɗin. Na'am.
To wannan kenan. Idan babu wata waya ɗin za mu ci gaba da karatu insha Allah.
Eh, gaskiya dai. Na'am.
To nan cikin suratul Fajr da muka so mu fara yin bayani kafin mu je hutun ƙarshe shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai jarraba mutane, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, a cikin suratul Anbiya aya ta 35.
Na'am. Wal khairi fitna.
To daga cikin abubuwa wanda suke na alkhairi ne shine cewa A wannan sura cikin Suratul Fajr aya ta 15, a haska min ita. Allah Maɗaukakin Sarki na cewa fa'ammal insanu iza mabtalahu.
Na'am, muna da bako.
Na'am.
Assalamu alaikum. Na'am, to kamar mun rasa shi.
Na'am. Fa'ammal insanu iza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akrama.
Akraman. Na'am.
Ka gani, amma shi mutum idan ubangijin shi ya jarrabe shi da me?
Na'am, muna da bako.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Karamakallah, barkanmu da wannan lokaci.
Yawwa, mun lafiya
Fatan kuna lafiya, ya ayyuka?
da godiya.
Muna tare da wani malami ne?
Assalamu alaikum salam.
Na'am, muna sauraron ku, gafata malam.
Yawwa, ana magana da Musa daga Yobe.
Na Malam Musa Yobe, barkanmu da wannan lokaci. Na'am.
Malam Yobe.
Muna sauraron ku, kaman ku ɗan rage ƙaran tibin ku saboda ƙara yana shigowa.
Barka da wannan lokaci, muna ji.
Eh, tambaya na shine guda ɗaya.
Na'am.
Na'am.
Kamar yadda wannan mutum Gombe ya tambaya shine, shi gaskiya kamar hakikanin gaskiya da malam ya bayani.
Na'am.
Ok ta.
Muna ji, muna ji.
Na'am, muna jin ku.
Yawwa, tambaya na shine kamar yanayin kalma ta wannan godiya.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Shi mutum a kowane lokaci idan ya yi wa Ubangiji godiya, ko da ya samu wani abu ko da ya rasa wannan abin, zai iya yin godiya? Shine tambaya ta.
Na'am.
Na'am, watan ko da ya samu ko ya rasa shi duk zai iya yin godiya.
Eh, eh, shine tambaya ta.
Na'am. Sun kore shi.
Na'am.
Na'am, insha Allah. Malam suna jin ku kuma za su ba ku amsan ku insha Allah.
Eh, to, yawwa, madalla.
To mun gode sosai.
To Malam Musa Yobe, mun gode sosai, Allah saka da alkhairi. Na'am.
Na'am. To kaga a nan shi wannan tambaya ta Malam Musa Yobe, idan Allah ya bayar ana gode masa.
Na'am. Na'am.
Idan kuma aka rasa, a cikin waccan su aya ta cikin Suratul Baqara aya ta 155, ka gani rashi jarabawa ne.
Na'am. Mun ƙara samun wani bako.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Karamakallah, barkanmu da wannan lokaci.
Hello.
Salamu alaikum, muna jin ku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, muna jin ku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Na'am.
Hello.
Muna jin ku, akaramakallah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To dai muna fatan za ku ƙara kira saboda mu muna jin ku, ku kaman ba kwa jin mu insha Allah. Sai ya zamto an ƙara kira ɗin. Na malam kuna
Yawwa. Samu alkhairi ne, rashi sharri ne. Allah ta ce
wala na'am.
yana faɗa wa nablukum bisharri wal khairi fitna, ko?
Fitina ga na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi malam.
To akaramakallah, barkanmu da wannan lokaci.
Barka da ne malam, ya harkoki?
Fatan kuna lafiya, ya ayyuka?
Lafiya lau malami.
To masha Allah, barkanku da shigowa cikin wannan fili.
Barka ka yi malam.
Na'am.
Allah ya muna alhairi.
To alhamdulillah, barka da wannan
Na amin summa amin.
Muna isar da gaisuwa.
lokaci. To muna
To
Barka ka yi malam.
amsawa.
Allah ya
Kuma muna gaida ku.
alhamdulillah, malam suna amsawa sosai.
Na'am.
Eh, muna tare da wani malami ne?
To ni Malam Sufyan daga Salaga Ghana. Malam Sufyan daga Ghana.
Na malam
Sufyan Abubakar.
na na Malam Sufyan, barkanmu da wannan
Malam Sufyan, na'am.
Eh, Abubakar.
lokaci.
Barka da malam, ya harkoki?
Barka da yau. Na'am.
Alhamdulillah malam, barkanmu da wannan lokaci.
Barka da muna gaishe ku da gabatarwa wallahi.
To
Wannan tafsiri
To muna amsa, muna gaida kai, na'am.
alhamdulillah, muna amsawa, shi ma malam yana amsawa.
yana kayatar da mu kuma yana gina zuciya.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah, alhamdulillah.
Eh, to amma abin da nake son magana ne kai shine batun don wana ya yi magana wanda ya ce Allah ya fure mai shago, sai godiyan Allah, sai yana tambaya godiyan Allah kuma ya fi wannan girma.
Na'am. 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 Na'am.
To menene sai malam ya ce mai Ai cikin godiya Allah yanda zai tafi da sai da sayarwansu.
Na'am.
Wallahi wannan magana ya kayatar da ni. Ka san ga yanzu muna fuskantar faduwan farashi.
Na'am.
Gaskiya.
Kudinmu na faɗuwa saboda wannan masu business sun bi cikin wannan suna wani zalunci.
Na'am.
Malam, ka ga mutum dai yana da musulmi ne, amma yana raba tsakanin shi da business, shi musulmi ne amma bai duba kamar shi wannan ma shagon nan da kasuwanci ne na musulmin kasuwanci ne.
Na'am.
Gaskiya.
Sai yana son ya yi komi.
Haka.
In za ka yi mai ce kasuwanci ne, kaga mutum ji sau abu 1 million, ina maganan kuɗin Ghana 1 million.
Na'am. Na'am.
1 million ya riga ya sa riban shi kusan 700,000, kusan kashi 70.
Na'am. Na'am.
Sosai.
Ka zo ka riga ka sa komai ka kare, yanzu kana store sai kuɗin wasu kuɗi aka kara su bayan ka ga mummunan mummunan riban da ke kan sai ka kuma yi kare.
Gaskiya, gaskiya.
Malam, godiyar Allah ne.
Kaga kenan ba tausayin al'umma a cikin wannan kasuwanci.
Wallahi azabatar da al'umma ake yi.
Subhanallah.
Na'am.
Ba yi niyya mu talaka ya futa ba. Kullum masu kuɗi wai kashin dankali ne kasuwa kowane lokaci, kanana kasa manya bisa.
Subhanallah. Subhanallah.
Abin da yana da ban mamaki, musulmi na son lahira amma yana ba ta lahiran tun daga duniyan da yake nan, yana aiki yana rushe aiki, yana aiki yana rushe. Za ka yi magana sai ce wa kare ka bayan ka yi karin.
Na'am.
Amma malam, a ji tausayi.
Na'am.
A ji tausayi, ji tausayin talakawa.
Gaskiya.
Wannan abin nan makarimul akhlaq shi zai samu wuta. Ga sallah, ga azumi, azumi ma ga wajibi, ga farilla, ga sallah, ga nafiloli, amma saboda makarimul akhlaq, taqwa wa husnul khuluqi, wallahi mun rasa shi.
Na'am.
Zai kai mu wuta. Wallahi karatun kun ga yau ya bari na yanayi na ya sake.
Allah sarki.
Karamakallah, Allah
Yanayi na ya sake yanayin mutane ke tare da ni. To shi a duba a kara zurfin bayani kan wanga magana. In ba haka ba za mu zo mu yi aiki ne mu tashi tutan babu.
Akramakallah. To Allah ya kiyashe mu.
Allah ya saka muku da alheri.
Mun gode.
To amin, amin,
Allah saka.
To abin da muke so, Allah ya kiyaye mu.
To,
Allah ya sa mu gyara zuciyarmu yanayin da muke cikin nan.
To, amin, amin. Amin, amin. Malam Sufyan. Malam Sufyan Abubakar.
Harkokin mu yau da kullum ba bai da bambanci da musulunci, abu guda ne, ba a bambanta tsakanin business da musulunci.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Eh, sai karantar wannan ma mushkila ne. Ya kamata malaman su gama karatun nan.
Na'am.
Su gama karatun nan. Mu shi wannan musulunci ba daban ba ne business, komai abu guda ne ake yi. Sai a duba a kara muna bayani don a muna tarbiyya, a gina zuciyar mu tarbiyya.
Haka ne. Na'am.
Insha Allah.
Gode.
To insha Allah, Malam Sufyan Abubakar, muna godiya.
Mun gode sosai.
Allah saka da alkhairi da ba da gudunmuwanku a cikin wannan fili namu mai albarka. To gashi lokacin yayi a Allah.
Ba matsala insha Allah.
To insha Allah, wasu kallon masu girma, a nan ne muka kawo ƙarshen shi shirin namu na yau, da fatan za ku tara da mu a sati mai zuwa. A madadin ni mai gaba mai jagorantar shirin Yahaya Yusuf da shi malami mai gabatar da shirin Malam Salihu Muhammad, muke yi muku sallama ko na ce muku ban kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.